To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda tura bakinta Suhaima ta yi za ta yi magana, Ummi ta ɗaga mata hannu, tashi ta yi dole ta nufi ɗakin baƙi. Yana zaune kansa yana wajen wayarsa. Ta yi sallama ta zauna ranta a ɓace. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yayin da yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ranta a ɓace ta zauna ba tare da ta ce masa komai ba, ɗago kansa ya dube ta, murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, "Barka da fitowa gimbiyar mata, tauraruwar ruhina, hasken zuciyata, Suhaima farar mace sa'ar mata." Ya ƙarasa kirarin yana duban ta, fuskarsa tana ɗauke da murmushi. Duk wannan kirarin da ya yi mata kan bai sa mata ji farin ciki ko ɗaya a ranta ba. Illa ƙara ɓata mata rai da ya yi. A halin da take ciki da take ta iya buɗe baki ta ce, "Sannu da zuwa, ina wuni?" Ta gaishe sa cikin nauyin murya, fuskarta na haɗe. Mu'awiya kallonta ya cikin rashin jin daɗin yadda ya ganta ranta a ɓace. Shi dai ya san yana son yarinyar sosai, amma ya rasa wani dalili ne yasa kullum take zuwa masa cikin ɓacin rai. "Suhaima," ya kira sunanta yana jin wani irin shauƙin soyayyar tana ɗibansa. Idanuwanta ta ɗago suka haɗa ido, murmushi ya yi tare da jefa mata saƙonsa cikin idanuwanta. Saurin sun koyar da kai ta yi jin wani abu yana neman tsargar mata. Magana Mu'awiya ya fara kamar haka. "Suhaima, Suhaima, me yasa kullum kika kasa sakin jiki da ni mu hira irin ta masoya? Me yasa? Kar ki manta da cewa ke ce fa matar da zan aura, haka kuma ni ne mijin da zaki aura. To me yasa ma kika kasa bani dama mu fahimci juna? Ya kamata fa a ce zuwa yanzu fa mun fahimci juna, halayyar mu ya zama mun jo ne. Ya kamata a ce mun kasance muna fahimtar junan mu. Amma kin toshe dukkanin wata ƙofa, kin kasa bani haɗin kai. Why? Why Suhaima? Me na yi miki?" "Yaya Mu'awiya, ba wai fa na kasa baka haɗin kai ba ne. Ba na son na yi aure yanzu ne saboda akwai wanda nake jira. Sannan kuma ka san har ga Allah ni fa har yanzu fa ban gama tunani game da soyayyarka ba, saboda akwai wanda zuciyata take so. Shi ne nake so na aura. Dan Allah ya Mu'awiya, ka taimaka min ka sanar da Abba cewa ka fasa aure na, dan Allah na roƙe ka." A birkice ya ɗago idanuwansa yana kallonta, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi-ƙarfi kafin ya ce, "Kina nufin wani daban kike so ba ni ba Suhaima? Waye wannan wanda har ya fi ni matsayi a cikin zuciyarki? Waye shi Suhaima?" "Ya Ishak ne. Ya Ishak shi nake so, shi ne wanda zuciyata take muradi, ba zan iya rayuwar aure ba idan ba da Ya Ishak ba. Shi ne rayuwata, shi ne numfashina, shi ne komai nawa. Ka yi haƙuri ya Mu'awiya, baka da aibin da mace za ta ƙi ka. Baka da wata gazawar da ba za a so ka ba. Matsalar ka ɗaya ce, ita ce zuciya. Zuciya ita ce babu ruwanta da kyau ko nasaba. Idan har ma ta kamu da soyayyar wani abu, to babu ruwanta da ya wannan mutumin yake, ita dai kawai burinta ta samu abin da take so. To haka tawa zuciyar ta kamu da soyayyar Ya Ishak. Ba ta da wani burin da ya wuce ya zama mallakarta. Haka kuma shine mafarkin zuciyata. Ka yi haƙuri ya Mu'awiya. Ba wai bana son ka ba ne, a'a, kawai zuciyata akwai wanda take da muradi ne. Ka ji?" Wani tuƙuƙin baƙin ciki ne ya ƙulle masa a ƙirji. Takaicinsa da baƙin cikinsa shine wacce yake so kamar ma zai mutu, wacce yake ƙauna yake fatan ta kasance matar aurensa, uwar 'ya'yansa, wai ita ce ma take son maƙiyinsa. Lallai Ishak ya shige masa hanci da dugungune. Dole ya addabi rayuwarsa, komai ya sa a gaban shi sai ya karɓa. Sai Ishak ya zo ya kawar masa da shi, ya hana shi ganin farin ciki a cikin rayuwarsa. A fili ya furta cewa, "Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan taɓa yadda Ishak ya same ki a matsayin matar aure ba, ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Ni ne mijin da ya dace na aure ki, ba wannan cikakken ɗan iska ɗan barikin ba. Ki daina mafarkin samun wannan ɗan iskan a matsayin miji da za ki rayuwa da shi, domin dai hakan ba abun da zai yiwu ba ne. Ina son Ishak, ko yaya ma yake zan iya zama da shi." Cikin tsawa Mu'awiyan ya katse mata magana ta fara. Ya nuna mata yatsa tare da cewa, "Ya ishe ki haka. Kar ki ƙara ambata min sunansa a nan. Sannan kuma ki saka a ranki ni ne mijin da zaki aura ba wannan shegen ba, domin dai ko muddin ma kika kuskura kika aure Ishak to kuma ki sani rayuwarki za ta ƙare ne cikin wahala." Yana gama faɗan haka ya saka kai kawai ya fice daga room ɗin. Binsa da kallo Suhaiman ta, idanuwanta kuma na cike da hawaye tam.
Kanta ta kifa a jikin kujera da take zaune, ta saka kukan baƙin ciki a cikin ɗakin. Ta rasa ma ya za ta yi da rayuwarta. Ita fa ba ta son Mu'awiya, Ishak shine zaɓinta. Kuka take sosai har da majina tana magana. Na shiga uku ni Suhaima. Abba, me yasa ma ka yanke hukuncin aure tsakanina da Mu'awiya ba tare da ka tambaye ni nawa ra'ayin ba? Ya zan yi da rayuwata? Ishak, kai ne zaɓina, amma ka gagara tallafawa rayuwata. Ka kasa sanar da Abba cewa kana so na. Na kasance ina baka farin ciki a duk sanda ma ka nema. Why? Why Ishak? Kai ka kasa nuna min soyayya. Kai nake so, kai ne farin ciki na, ba Mu'awiya ba. Sosai take kukan sanda ta yi mai isar ta, sannan kafin ta goge hawayenta ta tashi ta nufi main falo nasu. Har za ta wuce Ummi ta kirawo ta. Dawowa ta yi ta zauna tana son koyar da kanta ƙasa saboda har Ummi ma ta fuskanci kuka ta yi. Tambaya Ummi ta jefa mata, "Suhaima, kuka kike ko? Wai me yasa ma ba za ki haƙuri ki karɓi zaɓin mahaifinki ba ne? Kin san dai ba zai zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba ko? Me laifin Mu'awiya da kike nuna masa irin wannan ƙiyayyar? Suhaima, ki kiyaye kanki da duniya fa." Shiru Suhaima ta yi ba tare da ta ba wa Ummin amsa ba. Ganin da Ummin ta yi Suhaiman ba ta da niyyar ba ta amsa yasa ta ce mata, "Sai ki tashi ki je tunda dai ba za ki bani amsa ba, shashashar banza, shashashar wofi, wacce bata san abin da yake mata ciwo ba, bata san abin da ake so a hanga mata ba. Wawuyar banza kawai." Tashi Suhaiman ta yi ta shige bedroom ɗinta ba tare da ta ce komai ba. Bed ɗinta ta kwanta, hawaye na tsiyaya a idanuwanta. Shi ko Ishak bayan ya tashi daga ofis misalin ƙarfe 8:30 har ma zai shiga gida, sai ya tuno da alkawarin da ya mata cewa zai zo ya same ta. Tsaki ya ja tare da furta, "Oh Suhaima, matsala." Direban ya duba ya ce masa, "Mu shige gidan Alhaji Bawada." Da yasa direban ya amsa, sannan ya juya kan motar zuwa gidan Alhaji Bawada. A ƙofar gidan Ishak ya ce su yi fakin, sannan ya ciro wayarsa ya danna wa Suhaiman kira. Tana kwance ta ji shigowar kiransa. Ai kuwa tsam ta tashi. Tana murmushi, fuskarta kuma yana zubar da hawaye. Ta ɗago wayar, muryarsa ta ji ya daki dodon kunnenta. "Ki fito ƙofar gidanku, ina jiran ki." Yana gama faɗin hakan ya katse kiran. Ai kuwa cikin sauri ta shige ta yi wanka ta wanke fuskar ta kai. Gyalen kawai ta zara ta sauko step ɗin da sauri sauri. Abba da Ummi ta gani zaune a dining suna cin abinci. Abba ne ya ce, "Ina zuwa yar gidan Abba?" Murmushi Sama ta ce, "Abba, ya Ishak ne ya kira ni ya ce wai na zo na same shi, yanzu haka yana wajen gidan nan." Murmushi ɗauke saman fuskar Abba ya ce, "Yanzu shine Ishak ɗin ba zai shigo ba dan ma ƙaniyarsa? Sai ka ce nan ne nan ɗin ba gidansu ba ne da ba zai shigo ba." Karab Sama ta ce, "Abba ya ce sauri ne fa yake zai shige, hanya ce ta biyo da shi nan ɗin." Murmushi Abba ya ce, "To a dawo lafiya." Shigewa ta yi abunta. Ko da ta fito ma gaban motar tasa ta tsaya sannan ta ƙwanƙwasa. Ishak duban direban ya ce ya fita ya ba su waje, idan sun gama ya dawo. Fita kuwa yayi sannan ya buɗe wa Suhaiman motar ta shiga. Murmushi ta yi tare da cewa, "Sweetheart, na ji daɗin cika min alƙawari da kai." Numfashi ya sauke tare da cewa, "Ina sauraron ki Suhi. Sauri nake neman me ma kike min ne eh? Ya kake nunawa kamar ma baka san ma me yake faruwa ba ne? Kullum fa a cikin maganar da muke kenan. So nake dan Allah ka fito ka nuna wa Abba cewa kana so ya baka aure na. Sai kuma gashi ni ban shirya wa aure yanzu ba ko? Kin ga kuwa ai bani da hujjar da zan je gaban mahaifinki da wannan maganar. Haba sweetheart, wani irin baka shirya wa aure ba? Wai me yasa ma kullum ma idan na maka magana akan ka je ka samu daɗi sai kake min kwana-kwana ne? Gashi yanzu ma shirin kama har ma ya sa Abba ya fitar min da mijin aure. Ni kuma bana son shi, kai ne zaɓe na. Ka rufa min asiri don Allah ya Aisha, ka fito ka bayyana wa duniya kana sona. Ba na son wannan haɗin da Abba zai yi min." Murmushi Ishak ya yi kafin ya ce, "Kina nufin Abba auren dole zai miki kenan? Amma ai gani nake kamar ma an wuce wa ma wannan lokaci da ake auren dole. Kin ga Suhi, ni fa ban miki ƙarya ba, babu aure a gabana yanzu. Kawai ki je ki amshi zaɓin mahaifinki." Raurau ta yi da murya, idanuwan ta sun cicciko da hawaye tsabagen baƙin ciki. "Ya Ishak, baka sona ne? Ya Ishak, me yasa ma a baya ma ka nuna kana sona? Ya Ishak, ya kake tunanin ma zan iya rayuwar aure da wani ɗa namiji? Da wani ido ma zai kalle ni tunda dai a yanzu ni ba cikakkiyar budurwa ba ce? Ka riga da ka kawar min da budurci na. Babu namijin da zai kalle ni da mutunci, sannan kuma ni ba zan iya auren ya Mu'awiya ba." Saurin ɗago kansa Ishak ɗin yana duban ta cikin mamaki ya ce, "What? Mu'awiya? Wani Mu'awiya wanda na sani?
Ya mata tambayar cikin mamaki. Hawaye ne suka gangaro daga idanuwanta, ta ɗaga masa kai alaman eh. Shiru Ishak ɗin yayi yana jinjina wannan lamari kafin nan ya saki murmushi kawai tare da cewa, "Oh, dama ke ce Suhaimar da nake yawan ji ma yana ambaton ki a wajen Hajiya. Amma fa kuma gaskiya yana son ki da yawa, sai dai fa san fa baki sa miji ba, domin dai kuwa Muawiya bai dace da rayuwarki ba. Idan ma kuma har kika kuskura kika yadda kika aure Muawiya, to tabbas rayuwarki za ta ƙare ne a cikin wahala." Babbar magana, kowa za ki ƙare cikin wahala. Hawayen da ya gangaro mata ne ta saka hannuwa ta goge, ranta duk ya biya dagule. Ta dube Ishak ta ce, "Me yasa kuke son sani cikin ruɗani? Shi ma haka ya ce min idan na aure ka zan ƙare rayuwata ne cikin wahala, kai ma kuma still abin da ka faɗa min kenan. Me hakan yake nufi?" Murmushi ɗauke saman fuskarsa ya kai dubansa a gare ta yana wani irin shu'umin murmushi na mugunta. Shafa fuskar ta yayi tare da cewa, "Kar ki damu da sanin dalilin waɗannan maganganun, ina dai kina sona." Da sauri Suhaiman ta ɗaga masa kai alaman eh. Murmushi kawai yayi sannan ya ce, "Idan ma har kina sona kuma kina so na aure ki, to ina da sharaɗi. Idan ma har kin bi wannan sharaɗin, wataƙila na iya amincewa na aure ki. Sharaɗin shine sai kin wulaƙanta min Mu'awiya. Ban yadda ki cewa Abba ba kya son auren Mu'awiya ba. Ki bari za mu bi komai a hankali. Ina ƙara gaya miki, kar ki kuskura ki sake wa Mu'awiya, domin dai kuwa muminin kare ne mai cizo. Ina son ki wahalar min da shi ta hanyar soyayyarki. Zuciyarsa ce nake so ta wahala. Inda hali ma so nake zuciyarsa ta buga. Idan ma har kin yarda da wannan sharaɗin nawa, wataƙila na iya auren ki." Ya ƙarasa magana yana saka idanuwansa cikin nata. Sauke kanta ta yi ƙasa ta ce, "Babu abin da ba zan iya yi ba muddin ma za ka yarda ka saurare ni har ka aure ni. Ina son ka ya Ishak fiye ma da yadda nake son kaina. Tabbas Allah ya jarabce ni da soyayyarka. Ina maka soyayya ta haƙiƙa. Ki taimaki rayuwata. Ka taimaki rayuwata ka aure ni. Na kasance ina son ka. Ina son na kasance cikin ƙarƙashin inuwan aurenka." Murmushi yayi tare da cewa, "Ki je ki cika sharuɗan da na gindaya miki, sannan ni kuma na cika miki muradinki. Kina iya tafiya, domin dai kuwa mun jima ma muna wannan tattaunawar. Kin ga yanzu har ƙarfe 9 da mintuna 9." Amsa masa ta yi da to, sannan ta fice daga cikin mota ta shige cikin gidansu tana murmushi. Ita ala dole Ishak ya yadda zai aure ta. Bayan fitarta daga motar, murmushi Ishak din yayi tare da kiran direban sa ya zo suka tafi. Hankalinsa a matuƙar tashe Muawiya ya shigo cikin gidan nasu. Faɗin su ya shige cikin tashin hankali, a falon nasa ya zube tare da riƙe kansa da ke faman sara masa. Zuciyarsa cunkushe take da bakin cikin Ishak. Gefe guda kuma ga soyayyar Suhaima da ke faman ɗawainiya da shi. Shi kansa yana mamakin irin son da yake wa yarinyan, gashi ita kuma ta nuna masa maƙiyayya. Maƙiyinsa shine wanda take so ba shi ba. Ya rasa ya zai yi da Ishak cikin rayuwarsa. Tabbas ba zai bar Ishak ya ci riba a kansa ba. Ba zai taɓa yadda Suhaima ta zama mallakin Ishak ba muddin ma yana raye. Shine mijin da ya dace ya aure ta. Bai taɓa neman abu ya rasa a rayuwarsa ba, to kuma ba zai fara akan Suhaima ba. Lokaci yayi da yake ganin ya dace ya kawar da Ishak daga wannan duniyar. Dole Ishak ya mutu ya bar min wannan rayuwar na sha iska ne kaɗai. Duk cikin zuciyarsa yake wannan maganar. Wayarsa ce ya zaro daga cikin aljihunsa ya danna wa Waziri kira. Bayan ya ɗaga ne mu a wayin ya ce, "Nazir, lokaci yayi da ya kamata ma mu ga bayan Ishak. Na baka umarni kai duk abin da kaga ya dace. Ni dai kawai dai na ji kyakkyawan labarin cewa Ishak ya mutu baya duniyar nan." Daga can Nazir ɗin ya amsa masa da cewa, "An gama sa, yanzu kuwa zan nemi ƙaura insha Allah, ka kusa ma kawar da matsalarka ta Ishak." Murmushi Muawiya yayi tare da cewa, "Okay, ina jiran good story, bye." Ya amsa masa magana tare da katsewar yana jingina jikinsa da kujera. Yau ta kama ranar Monday, tun 7:30 na shirya na fito domin halartar wajen aikin da wuri. Ɗakin mamanmu na shiga da sallama, babanmu shine ya amsa min sallama. Zama na yi tare da gaishe da shi. Ya amsa min, haka ita ma maman namu ta gaishe ta. Kafin nan na ce, "Baba, na shirya zan wuce wajen aikin." Murmushi babanmu ya yi tare da cewa, "Allah ya ba da sa'a Rashida, ya sa ki fara cikin nasara, ya kawar miki da sharrin Shaiɗan ya kuma sa miki albarka cikin dukkanin lamuranki. Cikin jin daɗi na amsa babanmu da amin. Ita ma mama albarka ta sanya min tare da ce min naje na sanar da su Hajiya. Har ga Allah ban so zuwa ba, amma gudun ɓacin ran mamanmu yasa na amsa mata da to, ba dan raina ya so ba. Na tashi na fita ɗakin Hajiya na shiga, tana zaune tana lazimi, Zahura kuwa tana kwance kan gadonta. Na sunkuya na gaishe ta, ta amsa min da ƙyar kafin nan na sanar da ita cewa Hajiya, na samu aiki a kamfani, yanzu ma haka wajen aikin zan je, yau ne rana ta farko da zan fara zuwa. Ya tsani fuska ta kafin nan ta ce, "Naji, sai yau kenan kuka ga damar ma sanar da ni kin samu aiki ko? Saboda kar mu je ma mu lalatar miki da aiki. To, ai na daɗe ma da jin labarin, ina jiran ku ne kawai na ji za ku faɗa min ne koko ba za ku faɗa min ba. Ke dai wallahi kin yi asara tunda da kika gado munafurcin uwarki. Ni ina ruwana da aikin ki, ki tashi ki tafi ki bani waje." Taɓe baki na ban ce mata komai ba, na tashi na fice abuna cikin zuciyata ina cewa wannan kuma damuwarki ne. Bayan fita na ne Zuhuran ta dubi Hajiya ta ce, "Kin ji ko Hajiya, magana fa ta zama gaskiya, da gaske sun samu aiki ita da Fatima, munafukan banza kawai. Har fa cewa fa suke a makwabta wai muna musu bakin ciki, shi yasa ma ba za su sanar da mu ba. Banni da su, duk zan yi maganin su, kuma wannan aikin ba dai yayi albarka ba tunda dai suka saka munafurci cikin lamarin su, munafukan banza, munafukan wofi." Dariyan mugunta Zuhuran ta yi cikin zuciyarta tana cewa insha Allah kuma sai na yi duk sharrin da zan yi miki Rashida domin ganin Hajiya ta yi sanadiyan ba da umarnin haramta miki wannan aiki, domin dai ko ba zan taɓa saka ido na ga kin ci gaba ni ina zaune ba. Tashi Zuhuran ta yi cikin sauri ta yi ɗakin Inna Salma, zama ta yi tare da saka kuka. Zaro ido Inna Salman ta yi tana tare da ce mata, "Na shiga uku ni Salamatu. Ke Zuhura, me ya same ki ke wannan kukan?" Cikin kukan bakin ciki Zuhuran ta ce, "Inna, Rashida ta samu aiki, ta samu aiki inna a wannan shahararren kamfani na Ishak Bello Muhammad Artwork Company. Inna ta haye fa ta bar ni a ƙasa. Ba ƙaramin albashi za ta ɗauka ba, domin dai kuwa za ta ɗauki ya kai kimanin 60,000 albashinta, wanda ko babbana ma baya samun sa. Shikenan inna, yanzu ya za a fara? Za a fara mana wulakanci cikin gidan nan. Hajiya ma da ƙyar idan ma bata koma wajen su ba, domin dai kuwa kaza ce duk inda ake watsa mata hatsi nan take. Ki yi wani abu inna kafin mu fara ganin wulakanci." Tashi daga kwanciyar da take ta yi ta zauna da gindinta, cikin razana take cewa, "Wani irin mummunan labari kika kawo min haka? Uban waye ma ya sama mata aiki a wannan kamfani? Na shiga uku ni Salamatu. Ina ba zai yiwu ba, dole dole na san abun yi, dole ne kawai na tashi na tsaya. Inna ta, ki taimake ni ki wargaza wannan tsinannen aikin da ta samu. Wallahi inna na tsani ganin farin cikin Rashida, ba na so na ga ta shiga cikin ni'ima. Ki san yadda zaki inna su kore ta, na fi so ma na ga ta dawo ta tsuguna a cikin bakin ciki. Dole ne, dole ne ma fa. Dole ne ma na ga bayan wannan aiki nata, domin dai ko ba zan taɓa yadda na zuba ido ina kallon waɗannan ƙasƙantattun mutanen su fi mu walwala cikin wannan gida ba. Ki kwantar da hankalinki Zura, kamar yadda na haramta mata saurayi ya zo wajenta, haka zan haramta mata wannan aiki. Miƙo min hijabi na, miƙo min hijabi na ma ki gani. Zama ma ai bai kama ni ba. Ba yanzu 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 zan fice. Zan tafi wurin malam." Zura tana dariya ta mika uwar ta hijabinta, ta figa ta yi waje. Kwanciyar ta Zura ta yi akan gadon uwar ta tana jin wani daɗi. Za a lalatar da aikin Rashida. Sosai take murmushi domin dai kuwa tana tabbacin cewa kaɗan daga cikin aikin in na ganin bayan wannan aiki. Ni kuwa Fatima na biya muka kama hanyar titi, a daidaita sahu muka tara muka hau, ya kawo mu har bakin kamfani ya sauke mu, kuɗinsa muka biya sa, sannan muka dumfari cikin kamfani. Tunda na saka kafata a cikin wannan kamfani nake jin zuciya tana tsinkewa, ko Fatima ma ban sanar da hakan ba. Mun samu ma'aikata da yawa sun fito, ciki har da ma sababbi da aka ɗiba. Sallama muka musu sannan muka samu waje muka zauna. Ina jin wata matashiyar mata tana yi wa wani saurayi gulmar uban gidan nasu wato Ishak, tana cewa, "Ni fa wallahi Garzali ba wai ina masa biyayya ba ne saboda ina girmama shi, kawai dai ina masa biyayya ne saboda ina tsoron rasa aikina. Amma a yi mutum kullum cikin wulaƙanta ɗan adam, baya ganin darajar mu ko kaɗan, dan kawai dai ya ga muna aiki a ƙarƙashin sa. Addu'a nake Allah ya bani wani aiki, wallahi wannan aikin ajiye shi zan yi." Murmushi wanda ta kira da Garzali yayi tare da cewa, "To ai shi gani yake izzarsa ce ta sa ake girmama shi, kuma wallahi ba sai wannan girmamawarsa ake masa ba. Ba dan Allah ba ne. Kin ga ya kusa ma zuwa, mu bar wannan maganar kawai kar ma a kama mu muna yin ta.
Taɓe bakina na yi ina kallon Fatima, ita ma kallo na ta yi tana murmushi ta ce, "Ikon Allah kenan, wai ɗan adam ake tsoro haka." Murmushi kawai ne, ban ce wa Fatiman komai ba. Muna nan zaune har ma ma'aikatan suka gama shigowa. Kawu Umar shine ya kira dukkanin sabbin ma'aikata ya raba wa kowa aikin da zai yi. Fatima fannin cike takardu aka ajiye ta. Ni kuma ajiye ni aka a fannin sakatariya, kowa wajen aikinsa aka ajiye shi. Amma kafin nan sanda ya sanar da mu dukkanin dokokin shugaban kamfanin. Ya sanar da mu cewa dole ne idan ya shigo kowa ya tashi tsaye ya gaishe shi, ba kuma za mu zauna ba har sai ya shige cikin ofis ɗinsa. Dukkanin wasu dokokin wannan kamfani sanda aka sanar da mu. Sannan kowa aka ajiye shi a mazauninsa. Muna nan zaune ya shigo cikin isa da takama, ga baki ɗaya tashi tsaye suka yi. Ni kuwa ina zaune na ki tashi domin dai ko ba zan iya girmama shi ba. Ba zan girmama sa don kawai dai ina tsoron sa ba. Gaishe sa suke cikin kaskantar da kai, suna ƙara hura masa kai, suna nuna masa shi wani ne. Da ƙyar yake ɗaga musu hannu cikin izza yana kawar musu da kai suka sauko. Sai famar girmama shi suke. Sanda ya zo dab da ni ya tsaya yana ƙara min wani mugun kallo na ƙasƙanci. Duba na yi a wulaƙance kafin ya ce, "Who are you?" Ina jin sa ban ɗago ko da kaina na kalle shi ba. Cikin tsawa ya ƙara cewa, "I say who are you?" Still dai ban ɗago ko da kaina na kalle shi ba. Sai ma wasa nake da zoben hannuna. Sosai kuwa ransa ya ɓaci, a matuƙar fusace ya shiga ofis ɗin nasa. Ko da zama gagararsa ya yi, zuciyarsa ruruwa kawai take da wutar haushi na. Da ƙarfi ya kwala wa Hassan kira. Hassan da ke tsaye gefe shi ma yana ƙara min kallo ne, ya shige cikin ofis ɗin da sauri. Tabe bakina na yi cikin zuciyata na furta, "Banza a banza Nasara ya ga zaki ko ya ga zagi ne. Banza a banza Nasara ya ga zagi." To, banza a banza Nasara ya ga zagi. Sauran ma'aikatan da ke tsaye a wajen ko kowa kallo na yake yi, kowa ya kalli ɗan uwansa yayin da masu ƙananuwan maganganu suke yi. Fatima sosai hankalinta ya tashi domin dai kuwa tana tsoron abin da zai je ya dawo. "Sa, ranka shi daɗe, Allah ya taimake ka, gani na iso." Idanuwansa ya ɗaga ya kalli Hassan sannan ya ce, "'Yar gidan uban waye ita? Da tana ganin kowa yana gaishe ni cikin girmamawa, ita kuwa tana zaune. Wace ce ita? Me take takama da shi? Me take ji da shi? Ka je ka shigo min da ita nan don ubanta, domin dai ko bata isa ta zubar min da izzata ba. Bata isa ma ta sa a fara raina ne a cikin kamfani na ba. Tana matsayin 'yar talaka matsiyata." Cikin sauri Hassan ya fice a gabana. Ya zo ya tsaya yana kallo na kafin nan ya ce, "Ki shiga sa, yana kiran ki." Da okay na amsa masa sannan na tashi na shiga ofis ɗin. Hassan yana biye da ni a baya. Da sallama na shiga, bai amsa min sallamar tawa ba. A gabansa na tsaya na ce, "Gani sa." Wani irin kallo min kafin ya ce, "Waye ke? Kina gani ana gaishe da ni a tsaye, ke kuwa kina zaune har da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wace ce ke? Me kike takama da shi? Ko kuma an ce miki wannan kamfanin gidan ubanki ne?" Murmushi mai ciwo ne kafin na buɗe bakina ina kallon sa ido cikin ido na ce masa, "Ni ba kowa bace, sannan babu abin da nake takama da shi. Kamfaninka ba gidan ubana bane. Waɗannan su ne amsar tambayar ka baki ɗaya." Kallon mamaki dukkaninsu suka bi ni da shi daga shi har Hassan ɗin, suna hango rashin tsoro ko kaɗan cikin ƙwayar idona. Takowa Ishak ɗin ya sanda ya zo har gabana sannan ya saka hannuwansa ya fisge niƙabin da ke fuskata da ƙarfi sosai. Na ji zafin fisge min niƙab ɗin da ya yi. Wani irin kallo na bi shi da shi, shi kuwa nuna ni ya yi da yatsa yana cewa, "Baki isa ki zubar min da mutunci cikin kamfani na ba, baki isa ki sa a fara raina ne ba. Kina matsayin kaskantacciyar talaka mara yanci da gata. Ki shiga cikin taitayinki wallahi, idan ba haka ba kuma kina dab da rasa aikinki." Ha. Dariya sosai ne ina kallon sa ido cikin ido kafin nan na ce masa, "Dama can ba dan mutuncinka suke girmama ka ba, suna girmama ka ne kawai dai saboda suna son kuɗinka, suna kuma tsoron rasa aikinsu. Wannan dalili ne yasa suke hura maka kai, suna nuna maka cewa kai wani ne, alhalin kai ba kowa bane, ɗan adam kake kamar su. Naji ni talaka ce kamar yadda ka faɗa, to amma ni ba ƙasƙantacciya ba ce, shi yasa ma kaga ban ƙasƙantar da kaina a wajenka ba. Taitayi na kuma a cikinsa nake. Don haka dan ka kore ni a aiki ba shi bane yake nufin cewa ma zan rasa wani aikin. Ka sani cewa rabon da Allah ya rubuta zan same shi dole sai na same shi ko ba a wannan kamfani na gaba. Don haka bana tsoron ka kore ni a aiki." Ina gama faɗan haka na juya na yi tafiya ta, har ma na zo bakin ƙofa na tsaya na juyo, har yanzu bi na yake da kallo. Magana na ƙara faɗa masa.
Kar ka manta cewa duk mutanen da suke ƙarƙashin ka ba wai suna girmama ka ba ne don Allah, suna girmama ka ne kawai saboda tsoron rasa aikinsu da kuma kuɗin da suke samu daga gare ka. Ina gama faɗa masa na fice abuna. Jajir idanuwansa suka yi, ransa ya matuƙar ɓaci, wani tsanata ce yake da su a cikin zuciyarsa. Duban Hassan ya cikin haushi da kaushin murya ya ce, "Da gaske ne ba don Allah kuke girmama ni ba, don kuɗi na kuke girmama ni? Da gaske ne maganar ta?" Hassan cikin zuciyarsa ya ce, "Ji wani rainin wayo, dama wa zai girmama ka haka kawai kuma kana wulaƙanta sa? Ai sai dai a girmama ka don kuɗin naka, domin dai ko baka da darajar da za a girmama ka don Allah, tunda kai ma baka san darajar ɗan adam ba." Muryarsa Hassan ya ji yana cewa, "Da kai da kai fa nake, kamin shiru." Murmushi Hassan ɗin ya tare da cewa, "Ƙarya take sa, kowa yana baka girman ka ne saboda ka kai a baka, domin dai kuwa kai ɗin mutum ne wanda ya cancanci a durƙusa masa ko dan kyawun halinka. Kawai dai ta faɗi sirranta ne don ma kawai dai tana son ganin ta taka maka izzarka." Murmushi ya yi tare da zama a kujerar tasa yana juyawa, kamun nan ya ɗago kansa ya ce, "A je a rubuta mata takardar kora yanzun nan, ina son ta bar wannan kamfani cikin gaggawa." Kada kansa ya yi tare da cewa, "A asa, bai kamata ka kore ta yanzu ba, domin dai ko idan ma har ka kore ta yanzu, tabbas ta ci bulus a kanka, kuma jama'ar cikin wannan kamfani za su ɗauka cewa wata ta zo har kamfanin ka ta taka ka ta wuce. Kaga kuwa daga wannan lokacin wasu daga cikin ma'aikatanka za su fara bin sawunta." Shiru Ishak ya yi na wani lokaci kafin nan ya maida dubansa wajen Hassan ya ce, "Me kake nufi kenan?" Murmushi Hassan ya yi tare da cewa, "So muke ta bar wannan kamfani a wulakance cikin kaskanci, yanda gaba kowa ma zai ji tsoron tunkarar ka da waigi, ballantana har ya rena ka." Murmushi sosai Ishak ɗin ya yi tare da cewa, "That is good. Na fahimci, kaje zan neme ka zuwa anjima idan ma na gama ayyuka na, kaji." Fita Hassan ɗin ya yi fuskar sa ɗauke da murmushi. Ina kallon sa ya shige yana min kallon ƙasan ido. Bakina na taɓe na ci gaba da aikina. Ina nan zaune Suhaiman ma ta shigo cikin kamfanin. Ita ma tana tafiya cikin takama kamar ba za ta taka ƙasa ba. Sai wani famar tauna cingam take tana karkaɗa kin mota. Ina kallon sauran ma'aikatan na gaishe ta ita ma cikin girmamawa, duk da dai ban san wace ce ita ba, amma yanda suke gaishe ta ya nuna min tana da matsayi cikin kamfanin. Dare kanta tsaye ta zo za ta wuce ofis ɗin Ishak ɗin. Dakatar da ita ne ta hanyar cewa, "Dakata baiwar Allah." Tsayawa ta yi tana duba na kafin nan cikin yatsa na fuska ta ce, "Me ya faru zaki dakatar da ni?" "Babu abin da ya faru yar uwa. Na ga zaki wuce ne kai tsaye ba tare da izini na ba. Kin ga kuma hakan ya saba wa doka." Murmushi Suhaiman ta yi tana duba na ta ce, "Babu wanda ya isa ya bani izinin cikin wannan kamfani, domin dai kuwa yana daga cikin iko na da kuma gadarata. Da alama ma ke sabuwa ce cikin wannan kamfanin ko?" Ta faɗa min kamar ma magana nata tana ƙoƙarin shigewa cikin ofis ɗin. Tashi ne na sha gabanta ina ƙare mata kallo. "Baki isa ba," na ce mata. "Duk da haka ki tsaya tukunna na je na amsa miki izinin shiga kafin nan ki shiga, domin dai kuwa ina kan aiki na ne." Bangaje ni Simon ta yi da ƙarfi sanda ma na yi taga-taga zan faɗi cikin zafin nama na riƙe ƙofar ofis ɗin. Ina ɗagowa na ɗauke Simon da mari, fuskar ta ta dafe tana zuba min ido. Na nuna ta da hannu ina cewa, "Wallahi da tsautsayi ya sa na kai ƙasa da wallahi sai kin raina kanki." Duk abubuwan da yake faruwa ashe Ishak yana tsaye yana ya naɗe hannuwa a bakin ofis ɗin yana kallon mu. Bai kuma ce mana komai ba sai ido da ya zuba mana kawai. Sai yanzu ma muka kula da shi. Suhaima da takaici ya biyo kusa kashe ta. Nan take ta dubi Ishak ta ga wani mataki sai ɗauka. Juyawa kawai yayi tare da cewa, "Kina iya shigowa." Jin da na yi ya ce ta shigo yasa na juya na koma wajen zamana. Shigewa Suhaima ta yi cikin ɓacin rai ta zauna tana cewa, "Sweetheart, kana ganin wulakancin da wannan yarinya ta min kuma kai shiru?" Amsa ya bata a taƙaice da cewa, "Kin taka mata doka ne kuma tana kan aikinta ne, sai ki haƙuri." Sorry for typing error, not editing, in ji marubuciyar. To ni ma kuma sorry for reading error. Saboda haka not editing ne. A to kuna sauraron labarin Rashida Usman, wato Ummu Nasma, mai suna Ruɗanin Zuciya Biyu, ko in ce mai taken Ruɗanin Zuciya Biyu, wanda ya samu rubutu daga ita ɗin dai Rashida Usman. Wannan ne Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. To mu je kai tsaye ba tare da dakatawa ba. Haka zaka ce ma kana ganin ma wata banza wacce ma bata da daraja da hannunta ma zai shafi ma fuskata, sannan ka ce na taka mata doka ne? Ba ma za ka ɗauka min mataki ba ko? To wallahi ba zan yadda ba, dole sai na ɗauki mataki a kanta, don wallahi ba za ta mare ni ta zauna lafiya ba. Murmushi Shage yana duban ta cikin zuciyarsa ya furta cewa tana Daidai da ke, ni ma kaina bata ƙyale ni ba, ballantana ke. Murmushi kawai da ya tare da ɗaga kafaɗarsa, alama ma wannan damuwar ki ne, bai shafe ni ba. Haushi ne ya kama Suhaima yanda ma Ishak ɗin ya banza da lamarinta. Yana gani aka wulaƙanta ta, ya kasa cewa komai. Tashi ta yi cikin ɓacin rai za ta tafi, ta ji muryarsa yana cewa, "Ki je ki je wajen Umar, zai nuna miki ofis ɗinki. Sannan zan ba da umarnin cewa duk sanda ma za ki shigo ofis babu permission. Sannan ina baki umarni, idan ma har na kai na baki, babu ruwanki da wannan yarinya Rashida, kar ki kuskura ki kula ta, ki fita harkarta, ki bar ni ma da ita." Suhaima ba tare da ta amsa masa ba, ta fice abunta. Murmushi Ishak ɗin yana bin Suhaima da kallo har ta fice, mai da kansa ya ci gaba da aikinsa. Suhaima bayan ta fita tsaye tsayawa ta yi tana kallo na tana huci. Tsoron Ishak kar ya ce ta ƙi bin umarninsa yasa ta shige tana huci. Murmushi ne kawai dai ba tare da na tanka mata ba. Ƙarfe 4 daidai muka tashi daga aiki, mun fita waje muna jiran a daidaita sahu ya fito da motarsa. A gaban mu ya tsaya tare da zuge gilas ɗin motar yana ƙara min kallon wulaƙanci. Seat ɗin motar ya jawo tare da ciro rafar kuɗi ya jefa min a jikina yana cewa, "Gaskiya 'yar marasa ƙarfi, 'yar talaka, mara gata da 'yanci, tantiriyar mara kunya ce. Alfaƙara'u ilal lalurati, ki je ki rage zafin talauci ko za ki ɗan samu ki ɗan ji sauƙi, ko za ki samu ki fito gari a ganki har ki gano." Bin kuɗin ne da kallo cikin haushin maganar da ya gaya min, ina ƙara jin wani tsanarsa cikin zuciyata. Daga kaina ne na kalle shi kafin na sunkuya na ɗauki kuɗin. Murmushi ya yi ganin na ɗauki kuɗin. A tunaninsa ma tafiya zan yi da su. Ina ɗagowa na taho har gabansa na watsa masa kuɗin cikin ɓacin rai da kuma wata muguwar tsanarsa da na yi fiye ma da yadda ma shi ma ya tsani talaka. Na ce masa, "Ni ba irin waɗannan talakawan ba ne, domin dai kuwa na fi ƙarfin maula da ƙasƙantar da kai wajen mutum mara mutunci irinka, wanda ma san ma baka da wani abun da zai ruɗe ni. Abu ɗaya zan iya amsa a wajenka shine albashina, domin dai kuwa shine gumina. Bayan shi baka da wani abu da zaka bani, don haka ma ga tsiyarka nan, na fi ƙarfin su." Ina gama faɗa masa haka na ja hannuwan Fatima da ƙarfi, wanda ta zama posta tana kallo na cikin tsoron lamarina. Bi na dai kawai take kamar ma hoto har muka bar wajen. Wani irin haushi ne ya kama Ishak tare da tsantsar takaici, lalle wannan yarinya ta yi masa mugun raini. Duban kuɗin da ta watsa masa a jikinsa yana mamaki, wai talaka ne fakiri za a bashi waɗannan kuɗaɗen ya ƙi amsa. Lalle wannan yarinya tana ji da kanta, tabbas sai ya tashi ya tsaya ya nuna mata cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne, tabbas dole ya wulaƙanta ta. Wannan yarinya zai nuna mata cewa ita ƙaramar mara kunya ce. Duk cikin zuciyarsa yake wannan maganganun kafin nan ya dubi direban nasa ya ce, "Ja mota mu tafi." Umarnin nasa direban nashi ya bi, ya ja motar kamar yadda ya ce, suka ɗau hanyar titi. Fatima duba na ta yi tsaye tare da cewa, "Kina da hankali kuwa Rashida? Kin san ma da wa kike wannan takun sakar? Kina yar talaka kina faɗa da mai kuɗi wanda kike aiki a ƙarƙashin sa, ba kya tsoron ki rasa aikin ki? Sanin kanki ne wannan mutumin ba mutunci ba ne da shi, zai iya yi miki wulakancin da baki ma taɓa zato ba. Dan Allah Rashida, ina roƙon ki da ki taimaka wa kanki, dan Allah ki jira talaucin ki. Ki janye sa'in sa tsakaninki da Ishak, na roƙe ki. Idan ma har aka kore ki daga wannan aiki, mama da baba ba za su ji daɗi ba, domin dai kuwa na san sun saka rai cewa za su samu sassaucin halin talauci da suke ciki daga gare ki. A gefe guda kuma kin san kuna ma da maƙiya cikin gidanku ko? Kina rasa wannan aikin sai sun fi kowa ma farin ciki. Ko dan ma maƙiyan da suke da shi kuke da shi, dan Allah ba za ki ma ki wa kanki faɗa ba? Me yasa ma ba kya iya danne zuciyarki ne? Wai me yasa kike ɗauko fushinki a kusa? Me yasa?" Shiru nan ina kallon Fatima na ɗan wani lokaci kafin nan ɗan kaɗa kaina ina cewa, "Fatima, ni fa ba zan iya zama ina kallon wannan mutumin mara mutunci yana min wulakanci ba. Haka kuma ba zan ma masa biyayyar da ba ta Allah ba, biyayyar tsoro dan kawai da yana da kuɗi. Kar ki manta da cewa wannan mutumin shine ya fara wulaƙanta mu, sannan kina ganin yadda yake aibata talaka, haba. Haka kuma fa har gaban mu aibata mu yake. Wallahi Fatima, na tsani mai kuɗi kamar yadda shi ma ya tsani talaka. Wallahi Fatima, na tsani wannan mutumin, domin dai ko mutum ne shi wanda bai san darajar ɗan adam ba. Amma duk da haka babu ruwanki da shi, dan Allah bana son ganin kuna takun saka da shi, kin ji? Shikenan mu bar maganar kawai." Na faɗa Fatima ina tsayar da mai adaidaita da hannu. Tsayawa mai adaidaitan yayi muka shiga, sannan ne na sanar da shi cewa Hero Gana zai kai mu. Ko da na gida na faɗa Samu na yi wai Jidda ce suka yi faɗa da Nabiya, shine Zuran ma ta yi wa Jidda dukan tsiya. Ran mama ne da ya ɓaci shine ta fito take yi wa Zuran faɗa akan ta daina shiga faɗan yara, shine fa ta tsayarwa da maman rashin kunya har ma kamar za ta zage ta. Na shigo na samu tana yi wa mamanmu rashin kunya. Tsayawa nan ina ganin ikon Allah, Zura har ma nuna mamanmu take da yatsa. Haushi da takaici ne ya ishe ni, ga Hajiya tana tsaye a gefe tana kallon yadda Zuran take yi wa mamanmu rashin kunya, amma bata dakatar da ita ba. Daga inda nake tsaye cikin ɓacin rai na lailayo ashar na maka wa Zura ina nufota gadan-gadan da nufin ma na mata dukan mutuwa. Zura, kin ci durun uwarki yar bora uba shegiya, dan kutumar ubanki maman kike yi wa rashin kunya, to wallahi bari ki ga yadda ake rashin kunya. Subhanallahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wuyan Zura na sheke, sannan sanda idanunta suka fito waje, wujijjiga ta yi na haɗa kanta da bango na buga ta. Nufo mu Hajiya ta tana zagi na wai zan kashe mata jika, tana zage-zage. Mamanmu ne ta nufo ni tana cewa, "Ki sake ta Rashida, kar na ɓata miki rai. Ki sake ta." Kin sakinta nan ina shaƙe da wuyanta na ce, "Wallahi ba zan sake ta ba mama. Wani irin cin mutunci ne wannan? Mu kaɗai ne aka samu a gaba kamar za a kashe mu. Ana ganin ta tana ta zagin mu, babu wanda ma ya hana ta, bare ma kuma a hukunta ta. To wallahi yanzu kam na kai gejin ma da ba zan iya saka ido ana ciwa uwata mutunci a gidan nan ba." Salati Hajiya ta sa tare da cewa, "Ba za ki sake ta ba kika ce dan ubanki? To kashe ta kike ganin zaki? Idan kika kashe ta za ki ƙyale ki, karamar mara mutunci shegiya." Ba zan ƙyale ta ba. Idan ma ya so Hajiya, idan na kashe ta dan Allah ni ma a kashe ni so dubu, wallahi ba zan bar ta ba. Cikin tashin hankali mama ta ce, "Idan ma baki sake ta ba Rashida, wallahi zan fita na bar muku gidan. Na fara gajiya da wannan bakin cikin gidan naku, kullum ina cikin tashin hankali, shekaru 30 kenan ban taba samun kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ina zaune kawai. To wallahi idan ma baki sake ta ba zan bar muku gidan kuma ba zan sake dawowa ba." Tashin hankali. To, kamun mama ta bar gidan nan ni kuma zan yi ƙoƙari na bar ku a nan gurin, ba don komai ba saboda na ga sai ashar ake, kuma kin gani Anti Hadiza ta hana ni ashar. Don haka ni ma kuma Anti Hadiza ba zan ƙara yin ashar ba. Anti Hadiza ba zan ƙara ba insha Allah. Na bari. Kuma in na kalla a rubuce ma sai da yake wani lokacin ma kawai in ji bakina yana ta yin magana fa. In dai na riga na kama kallon rubutun sai in dinga jin kawai ina ta magana, ina ta magana, kuma saurawa da ji wata ta ce karya ne, ni ba karya nake yi ba. Kar ma ku ce karya nake yi to. Ai na biya ku lokacin ku ko? Na muka ɗan taɓa a can saura mintuna guda 3 ne. Ba ku abi na wasu mintuna, saura mintuna guda 3 ne to. Na ba ku.